Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce tura ta kai bango, inda ustazai a cikin ƙungiyar Wahabiya Salafiya Izala suka fara yin bore, inda suka fara bore a game da abubuwan da yake faruwa a cikin ƙungiyar Izala Wahabiya Salafiya, inda insha Allahu za mu kawo muku wani zabgegen ustazu, inda wannan ustazu ya fito ya bayyana wa duniya cewa wallahi shi fa dole ya faɗi gaskiya, saboda abin da yana ɓata masa rai, yana ci masa rai, abin da yake faruwa a cikin Wahabiya Salafiya Izala, inda ya bayyana wa duniya cewa magana ta gaskiya, ƙungiyar Wahabiya Salafiya Izala ba sa nuna wa almajiransu da sauran mutanensu tsantsar soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yacce shi yanzu ya gano Wahabiya Salafiya Izala suna nuna mutane ne a so Annabi sama-sama, kada a yi wa Annabi soyayya sosai, a zurfafa wajen soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ji kana son Annabi fiye da kowane mahaluki a duniya. Inda ustazin nan ya yi maganganu sosai, ya bayyana cewa wallahi abubuwa da yawa suna faruwa a cikin Wahabiya Salafiya Izala wanda a ɗariƙa ba haka abin yake ba. Ga cin mutuncin juna, ba sa ganin junansu da girma da sauran maganganu. Ku dai kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka, insha Allahu, don jin yacca wannan ustazin ya fusata, ya yi maganganu da ya bayyana wa duniya cewa shi ɗan Izala ne, kuma babu ɗan da ya isa ya cire shi daga ƙungiyar Izala. Kuma magana ta gaskiya gaskiya ce, sai ya fito ya faɗa abin da ake yi a cikin Izala abu ne ba mai daidai ba. Wa ƙungiyar 'yan ɗariƙu sun fi 'yan Izala ladabi da biyayya. Irin wasu abubuwan da yake faruwa a Izala sam bai dace ba, ba za ka ji suna faruwa a cikin 'yan ɗariƙa ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum. Dan son da kake ma annabin rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka dan tsaya ka dan saurari wannan. Ba wai ko kai ɗan Izala ne, dukkan wani abin da zaka faɗa a kaina ina son ka faɗa ko ma menene, wallahi, domin bana shakkanta. Maganar gaskiya ce, idan ta fito dole a yi ta. Domin ƙungiya ta Izala yanzu na fahimci ƙungiya ce wanda take son ta nuna maka son manzon Allah ma ba wani abu wajibi ba ne. In ka so shi daidai daidai kawai ya isa, ba wai sai ka so shi so matuƙa ba. Domin a wurin ɗan Izala shi yana gani kawai dukkan wata abin nan da kake bi, in dai kai ba ɗan Izala ba ne, to kai kafiri ne, ko kuma kai ɗan bid'a ne, ko kuma kai ɗan wuta ne. Wannan magana ta farko kenan a wurin duk wani ɗan Izala, in dai kai ba wai a ƙadiyarsu kake bi ba, to gaskiya suna maka wannan kallon. Sannan a cikin malaman Izala akwai malamin da ya fito ba a Kano yake faɗa a cikin ayar Ƙur'ani gaba ɗaya, tun daga farko har ƙarshe, tun daga farkon Ƙur'ani har ƙarshen Ƙur'ani, babu inda Allah ya ce a so manzansa. Dan girman Allah, menene amfanin wannan magana? To that means ya zama ma son manzon Allah ma ba ibada ba ne kenan. Wannan ai abu ne wanda mai hankali ba sai an gaya maka ba. Na rantse da girman Ƙur'ani, na rantse da tsarkin mulkin Allah, babu wanda nake so a duniya fiye da manzon Allah. Hatta iyayena da ‘ya'yana da dukiyata da dukkan wani abin da na mallaka, wallahi ba su kai kashi 1 a cikin son da nake wa manzon Allah ba a cikin kashi 100. Sannan a Izala fa gaba ɗayansu za ka ji an ce ijma'in malamai sun yadda da hadisin "Inna abi wa abaka finnar", wanda akwai wai hadisin wai sahihi ne, yana da abin, wa iyazu billah, wallahi ƙarya ne. Ko da sahihi ne, ni ban yadda da shi ba. Amma akwai wasu hadisan da suke sahihai, amma an samu ɓangarori daban-daban daga cikin Izalar waɗanda ba su yadda da shi ba.
Amma wannan abun nan ɗin, saboda ya taɓa manzon Allah, ana son a nuna maka cewa manzon Allah nan fa kimar da yake da shi bai kai yanda ya kamata a ce abin nan ba, wai ka ce wai iyayen shi wai suna wani wuri can da ba aljanna ba, sannan wai ijma'in malaman wannan ƙungiya wai sun yadda da haka. To ni ban yadda ba, kuma ni ɗan izala ne, kuma izalar ba gidan uban wani ba ne, ba gidan uwar wani ba ne, kuma babu wanda ya isa fitar da ni da ita, saboda ba an ce gaba ɗaya 'yan izala ba ne su ne 'yan aljanna. Shin kana nufin idan kana bin izala kai kaɗai shikenan ba za ka shiga wuta ba? Babu 'yan ɗarika da za su shiga wuta, babu 'yan shi'an da za su shiga wuta, babu waɗanda wanda suke kiran sunansu musulmi waɗanda ba su da ba ma 'yan aƙidar ba ne, kana nufin ba za su shiga wuta ba, sai lallai dole kai ɗan izala ne za ka shiga wuta, za ka shiga aljanna? Kwata-kwata wannan ban yadda ba. Sannan a cikin malaman izala akwai malamin da ya fito a Sokoto yake cewa wai ai manzon Allah yana zagi, su ma in sun yi zagi ba wani abu ba ne. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. To ni ban yadda ba, manzon Allah baya zagi, kuma manzon Allah bai taɓa yi ba. Duk wanda ya faɗi wannan ra'ayin shi ya faɗa. A cikin tafiya ta izala yanzu misali fa, an ce manzon Allah yana istighfari 100 a kowace rana. A matsayinka na musulmi yanzu ka ce kai ka zaɓi za ka ringa yin istighfari 1000 kowane rana. Wallahi ɗan izala zai fito ya gaya maka cewa bid'a ne, saboda ai manzon Allah bai yi istighfari 1000 ba. Saboda me kai za ka maida shi kullum sai ka yi istighfari 1000? Shin idan istighfari miliyan kai ka kai ƙurar manzon Allah, wanda duk manzon Allah bai taɓa yin, sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa yin laifi ba har ya koma ga ubangijinsa, amma yana istighfari 100, wanda kai kullum tun daga tashin, tun daga farkawa daga barci har ka koma wani bacci cikin zunubi kake, kai kana baccin ma zunubi kake. Sannan a ce wai idan kai istighfari 1000 ko kuma abin nan kayi bid'a saboda manzon Allah bai yi ba. Wannan wani irin abu ne? A zo maganan sallan asham na azumi da ake yi, wallahi billahi akwai fahimta da yawa a kai. Wai yanzu idan kai sallan asham bai kamata kai sallan tahajjudi ba, in kai haka kayi bid'a. To shin ya ake so wai kai a matsayinka na ɗan izala kai bid'a ne, kai ibada ne? Shin kana tunanin idan ka tsaya kawai kai ɗan yi ibadinka kawai ya ishe ka ne a ranar tashin alkiyama? Kai a ciki a na je itikafi wata shekara a wani masallaci, akwai wani da ya zo a cikin masu itikafin, ya zo da carbi, irin carbi mai guda 1000 ɗin nan. Billahil azim, inda ka san ana jihadi haka aka ɗauki mutumin nan da kayan shi da carbin shi aka watsa shi waje, wai saboda ya kawo musu bidi'a a cikin masallaci. Saboda dan me zai zo da carbi mai guda 1000 cikin masallaci? To a cikin waɗan malaman izalan ma akwai wanda ya fito yake magana akan cewa maganar carbi da ya yi da akan cewa wai carbi, riƙe carbi bidi'a ne, ya dawo ya ce ya janye wannan fatawar. Ba wani malami ba ne, Isa Ali Pantami ne. Ku je ku duba wa'azin shi ku ji. To saboda me zaka tsananta wa mutane akan ibadan da mutane za su yi, sai ka ce wai mutane sai dai su ibada kawai kaɗan iya abin da kake tunanin zai ishe su? Sannan aka zo maganar wai ba a neman taimakon manzon Allah. Wannan mutumin Dr. Jaki na Bauchin nan, wanda ban taɓa ganin a cikin malamai jahili irin shi ba, don girman Allah ku je ku nemi huɗubar shi ta wannan juma'a, ka ji inda yake. Ni ban taɓa sanin ma larabci akwai brokin larabci ba sai a huɗubar shi ta wannan juma'a. Ka san lallai mutumin nan tsantsagwaron jahili ne, bai san abin da ma yake ba, wai kuma yana maganan wai shi dan izala ne ko kuma Ahlus sunna. Wanda yake fitowa yana maganar akan cewa kai duk abin da aka yi shi ba dan Allah ba, billahi azim sai ka tun kafin ya nisa sai ka gane. Lokacin da aka yi maganar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yanda yake izgili, yake maganar babu ladabi da biyayya akan irin ba a neman maganar taimakon manzon Allah. Duk a cikin malaman da suka zo suka taya shi Wallahi billahi ina gani ba su wuce malamai ɗaya ko biyu wanda har yanzu bai yi rigima da su ba. Dukkanin su ya rigima da su, saboda me? Ai abun ba an yi shi dan Allah ba ne. Wato wannan mutumin yana yin hawan ƙawara ga addini. Allah dai ya sauke, Allah ya sauke, amma mutumin nan ya kamata a hana shi wallahi wa'azozin shi. Ni ɗan izala ne, duk abin da zaka faɗa a kaina ka daɗe baka faɗa ba, gaskiya ce, dole sai mun faɗe ta. Sannan idan izala yanzu ya ce maka kafin ko kuma kai, idan izala suka maida maka suka ce maka kai ɗan wuta ne, daga ka fito ka yi wata magana yanzu sai a ce maka in dai kai ba aƙidar su kake ba, yanzu nan zaka ji an ce maka kai ɗan wuta ne, ko kuma yanzu nan zaka ji an fito an kafirta ka. Wanda isu isu izalan babu ladabi tsakanin su. Yanzu nan zaka yanzu ka duba rigimar da ake tsakanin wannan Baffa Hotoro da malamin Sakkwatan nan. Ka duba shi wancan Dr. Jakin da kan wannan mutumin alƙali na Zaria. Ka duba Asadus Sunnah, ka duba da Sheikh Gumi. Dukkaninsu matsaloli daban-daban daga ko'ina da ko'ina, wanda wallahi wallahi a aƙidar ɗarika babu haka. Suna da ladabi da biyayya. Ban taɓa jin wani ɗan ɗarika ya fito ya yi wa'azi wai kaga wani ɗan ɗarikan kuma ya fito wai yana mai raddi a kai ba. Sabida me? Akwai ladabi da biyayya. Wannan haka addinin mai koyar da mu. Kai a cikin izalan fa akwai malamin da ba wani ba ne, Dr. Gumi na ji ya fito yana magana cewa wai idan ma kai kana misali kana limami ka fito kai ma iyayen manzon Allah addu'a, ya kamata a haramta a daina bin ka jam'i. To that means kafirta kenan. Wa iyazu billah. To ni kwata-kwata ni dan izala ne, duk uban da ya isa ya fito ya fidda ni daga izalan ya fito ya fidda ni. Amma ni a cikin izalan akwai abubuwan da yawa da na bar muku, ku je ku riƙe kayan ku can. Amma wallahi san manzan Allah ba uban da ya isa ya hana ni son manzan Allah. Sabida ni a yanzu akwai wata soyayyar da zan mu manzan Allah ma da za ta yi kaɗan. Ai duk inda za ka iya soyayyar manzan Allah, wallahi akwai wanda suka ninka ka. Allah ka bar mu da son manzan Allah. Allah kai mana dan alfarman annabi da alkur'ani. La ilaha illallah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren wani zabgegen ustazi kenan a cikin Wahabiyya, Salafiyya, Izala, a yayin da ya fito ya bayyana wa duniya cewa lallai fa shi fa yanzu tura ta kai bango, wallahi sai ya fito ya faɗi gaskiya, sai dai duk abin da zai faru ya faru, kuma babu wani ɗa da ya isa ya cire shi daga ƙungiyar Izala, inda ya fito ya bayyana wa duniya cewa Izala fa magana ta gaskiya ba sa nuna wa mutane soyayyar Annabi. Yacce ya fahimta su Izala su yacce suna nuna mutane ne su so Annabi haka sama-sama, amma kada a so Annabi mutum ya ji yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da komai, fiye da ma'aluki, zai iya ba da ransa akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inda kuma baya ga haka an ji yacce shi wannan ustazin ya fito ya maganta akan yacce Wahabiyya, Salafiya, Izala ba sa respecting ɗin junansu, ba sa girmama junansu, kullum rikici a tsakaninsu ma suke yi, da sauran maganganu da shi wannan ustazin ya fito ya bayyana, inda abin yake ci masa tuwo a ƙwarya. To Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.